Akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Labarin Zuciya. Kamar yadda kuka sani, muna cikin littafin nan ne na Gidan Aure Na wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda aka miƙa Afaf amarya gidan mijinta da ke unguwan Kaya. Yanzu kuwa za mu tashi ne daga inda muka tsaya. Sati ɗaya suka garzaya suna amarci. Sati ɗaya suka gurza suna amarci kafin suka koma bakin aikinsu. In ka shiga gidansu za su baka sha'awa sosai, suke kula da junansu, tare suke cin abinci. In ɗaya baya nan, ɗaya sai ya jira ɗaya tukunna kafin su ci abinci tare. Ba wani mata da miji ta fannin aikin gida, don shi da kansa ya raba musu aikin gida. Daidai da girki, shara da wanke-wanke duk tare suke yi. Yarda da aminci sosai ke wanzuwa tsakaninsu. In suna gida za su yi hira har 12 na dare. Sannan su kwanta suna manne da juna ko su raya daren suna wata duniya da ya ƙunshi Afan da Afaf kawai. Suna idar da asuba suke komawa gado. Hakan bai ɗore ma wata 6 ba shedan ya yi sallama a cikin gidan nasu. Farkon abin da ya fara haɗa su shigo wanda Affan ke yi da takalmi, baya duba ta yi shara ko kuma ya tako da uwa uba, baya duba Chinese carpet ɗin da ya mamaye falon su. Haka zai shigo da takalmi ya ɓata ko ina. Soyayya ya hana ta magana da fari don bata taɓa ɗaukan hakan laifi ba. Sannan lokacin kusan shi ke aikin sharan wajen, sai yanzu da ya bar mata sharan ƙarfi da yaji. Ranar da abin ya faru ta kammala shara kenan, gashi tana laulayin ciki. Wata ɗaya da ƙyar ta iya share gidan sai gashi kamar yadda ya saba ya wuce ba tare da ya kwaɓa takalminsa ba. Ashe ya tako kashin shanu, shi kansa bai kula ba. Ya je ya rungume ta kamar yadda ya saba, sai ta hankaɗe shi. "Fi sabilillahi, yaushe zaka fara tausayi na? Ji abin da ka tako, da ƙyar fa nake iya shara," ta faɗi a fusace. Juyawa ya ga abin da ya tako, sannan ya juyo da kallonsa zuwa gare ta ya ce, "Mami na bata taba ce min in na aure zan dinga ma mata ta shara ba, sannan ban taba jin inda aka ce miji yayi shara ba da zaki faɗa min magana. Ko da nake yi miki a da ganin dama na ne," ya faɗa da murmushin sauke a fuskansa wanda hakan ya ƙara kular da ita. "Sannan kuma ba a ce don kaya aure shikenan zaka dinga taka ko ina da takalmi ba," ta faɗi tana mai jan ƙaramin tsaki wanda ba don yana kallon ta ba, ba zai taɓa ganin tayi ba. Tsakin yayi mugun kular da shi, duniya idan akwai abin da ya tsana to tsaki ne. "Ina ce gidana ne, sai ki bar ni in yi duk abin da nake so in yi da gidana," ya karasa yana ci gaba da tafiya ba tare da ya cire takalmin ba. Tun daga ranar ya rage mata dariya, a tunaninsa yawan sake mata fuska yasa har ta iya yi masa tsaki. Rayuwan gidan ya mata kunci, sam ya daina hira da ita. Ya mai da hankalinsa gaba ɗaya akan aikinsa. In ya dawo ya je filin ƙwallon volleyball da ke cikin FCE Zaria, da ya dawo zai yi wanka ya kalli TV. In ya fara jin bacci ya shige ɗakinsa ya kwanta. Rashin samun natsuwa a tattare da shi yasa Afaf ta zama wata ƙazama. Ba za ka shigo gidanta ka ga datti ba, amma wardrobe ɗinta ko da yaushe a hargitse. Wani sa'in haka take sa kaya a yamutse babu guga. Wanda hakan ya ja hankalin 'yar uwarta da surukarta, duk tambayar da za a mata sai ta ce babu komi. Ana cikin haka Allah ya sauke ta lafiya, inda ta haifi 'yan uku, maza biyu mace ɗaya. Ranar suna aka sa musu Ahil, Aida da Abidullah. "Wai ke baki da tattali ne? Kin ga kuɗin da aka kashe ma suna kawai? Sunan da yake bidi'a, amma hakan bai sa kin yi tunani ba? Shikenan dan mutum baya nan ba za a tsare masa dukiyarsa ba, haba." Faɗin Affan bayan ya dawo daga Moscow, ƙasar Rasha, inda ya je taron likitoci, wanda hakan ya sa baya nan aka yi biki.
Bayan ya ci abinci ne ta sa masa bidiyon da aka ɗauka wajen suna, nan ne ya kushe gwanin tanta, duk kuwa da cewa ya san kuɗin da ya bar mata ba zai ishe ta ma abin da idanunsa suka gani ba. Amma dai ka san kuɗin ka kaɗai ba zai siya abin da idanunka suka gani ba ko? Ko ka manta cewa ina aiki ne in tuna maka? Ta faɗi tana murguɗa masa baki. Wata rana zan yanke bakin nan da kike murguɗawa in har baki daina ba, ya faɗi haɗe da ficewa daga ɗakin don baya son ya tsawaita faɗansu. Don zuwan shi Moscow ya ƙara tabbatar masa da son da yake ma Afaf ba wai ƙarami ba ne. Daren ranar kuwa manne da juna suka kwanta, duk da kasancewarta cikin biki hakan bai hana ta gane lallai mijin nata na son ta ba kuma yayi kewanta. Mallaka ko hallaka. Afaf, Afaf! Affan ke kwala mata kira a tausashe. Wanda hakan ya haifar mata da faduwar gaba, kasancewar safiyar ranar kirs ya rage ya gwabje ta. Na'am, ta faɗi tana mai miƙewa don ta amsa kiransa. Ina sauran abincin da na bari? Ki kawo min shi zan ci. Mutuwar tsaye ta yi tana kallonsa. Can dai ganin tsayuwan ba zai fishe ta ba, ta daure ta ce, na ba Ashir mai wanke-wanke. What? What ɗin da ya faɗi ne ya firgita ta har ta gagara ƙarasa abin da ta yi niyya. Tsare ta yi da idanu, hakan ya sa ta yi ƙoƙarin faɗin. Na ga ka fita ne na ɗauka ka gama ne shi yasa, amma ka yi haƙuri, ta faɗi a tsorace. Kwashe waɗannan ki ɓace min da gani, ba na ci, ya tura mata tire ɗin da ta kai masa abincin a kai. Cikin sanyin jiki ta kwasa zuwa kicin. Asalin abin da ya faru ko shine da safe ta shirya masa potato balls da kuma nama a ciki. Sanin da ta yi yana son dankalin Turawa, ta kai masa da farfesun hanta haɗe da kayan shayi. Ita kanta da ta ci abincin ta yi santi. Haka yaranta 'yan shekara 2 faɗi suke, "Mami daɗi," suna tanɗa baki. Amma tana kai ma Affan loma ɗaya ya fara masifa. Wai a ce mutum ya yi aure sai dai ya ci abinci mai daɗi a waje? Ba a gidansa ba? Ban san irin gatan da aka miki da aka gagara a koya miki girki ba. Tir wallahi, ya ce yana hura hanci. Gara ni girki ne ban iya ba, wani matar biyan ya rasa. Ko an bashi ya watsar ne, ko gatan da ya samu kenan, Allahu a'alam. Tana kai aya ya taso zai make ta, ita kuma ta yi maza ta sheƙa a guje kafin ya kai ga damƙota. Ɗakinta ta shiga ta sa sakata, tana jiyo yaranta na buga mata ƙofa akan ta buɗe musu, amma fir ta ƙyale su. Har sai ta ji fitar shi ta koma ɗakin nasa, sannan ta tarar da ya matsar da abincin gefe guda, kana ya lulluɓe da mayafi na napkin. Sarai ta fahimci hakan na nufin zai ci kayan shi ne, amma ta tattara kayan abincin ta kai suka cinye da yaranta. Kuna sauraron wannan shiri ne daga nan Trust Radio, inda muke karanto muku littafin nan na Gidan Aure Na. A dakace mu, muna dawowa. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tun bayan dawowarsa daga Moscow suke zaune lafiya, haƙuri yake bata akan abubuwan da suka faru a baya. Duk suka zauna hira sai ya ce, ban sanya aka yi muka bari shedan ya samu muhalli a gidan nan ba, don Allah Afaf kar mu sake bashi fili a cikin gidan nan. Tun tana kin yadda har yawan ambatan hakan da yake sa ta shashantar da duk wani zargi da take masa, ta rungumi mijinta. A kwana a tashi yaran suka kai shekara 1, takakkiya har Sokoto wajen Oji Confection yasa aka yi musu kek mai aminci da hotunansa a kai. Walima aka yi a harabar gidansu inda suka gayyato 'yan uwa da abokan arziki. Wai wani kayan da'a kike amfani da shi ne wannan bai ta zaizai da Affan yake miki? Faɗin Aliya ƙawarta da suke aiki tare. Ai in dai wancan ne ba abin da take amfani da shi. Kwanaki can da na mata magana ce mun ta yi ai ba su gina aurensu akan kwanciya ba. Affan ta yi saurin katsa Aliya don ita haka kawai bata kwanta mata ba.
Amma ko da yake abin na tafiya da tunanin mutum ne, yanda ka fitar da shi hakan zai zo maka. A haka suka katse hirar aka ci gaba da shagulgula. Bayan sati 2 suka haɗu a asibiti, nan Aliya ta ja Afaf gefe. Kin ga Afaf, an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Wallahi duk sanda kika ga Affan na miki. In kika ƙara da kayan mallaka, wallahi sai yanda kika juya shi. Ko tsinke kika ce kar ya tsallake, ko motsi ba zai ba. Yanzu karanta waɗannan kiga yanda kayan mata ke bata damar juya gida. Ta ƙarisa tana nuna mata yadda saƙonnin da mata ke tura ma masu siyar da kayan mata na yadda mazajensu suke more su, kuma masu siyarwa suna tura shi a Instagram da Facebook. Wa iyazu billahi, Aliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi ƙasƙanta a ranar lahira shine mijin da zai kwanta da matarsa ya fito yana ba da labari, ko matar da za ta kwana da mijinta sannan ta fito tana ba da labari. In dai da wannan za mu samu kan dakta, gara na haƙura. Ko da dai zai dinga cin nama na ne, ta faɗi tana mai miƙa ma Aliya wayarta. Haba dai, ai ke da naki ki saya, ba ruwanki da wani testimony. Allah, rayuwar aure sai da mallaka. Haka dai ta yi ta ƙarfafa mata amfanin su har dai ta amince suka siya. A take ta biya kuɗin ta hanyar transfer. Mai kaya ta yi alkawarin turo musu washe gari. Tun da ta yi amfani da na farko take jin kanta mai gida. Affan na hankalce da ita, shi ma sai ya zama wani shiru-shiru. Ko me ta ce sai dai ya bi ta da e. Yana lura da yadda take wasu ababen da gangan don ya tanka, sai ya biris da ita. Tsoron shi ɗaya kar a ce wajen boka ta kai shi. Ita kuma murna wajen ta ba a magana, ganin cikin ruwan sanyi ta samu kan mijinta. Ba a yi sati ba, wata rana bayan fitar su zuwa aiki kawai ya juyo. Ɗakin su ya yi matsinke ya bincike, bai ga wani laya ko guru da yake tunanin gani ba. Da ya maida komai mahallinsa sai ya shige kicin, nan ma wani sabon bincike ya yi. Bai samu wani bakon abu a wajen ba. Har ya cire rai ya fara tausayinta akan zargin da yake. Amma fa zancen gaskiya ta canza, wacce bata damu da abu ba yanzu don jaraba ta fi son shi da abinci. Mata sai asilo, ya faɗi a bayyane. Har zai fita sai wani sashi na ransa ya ce je ɗakin yaransu. Ya shiga da ƙwarin gwiwa, nan bai sha wahala ba ya ga ƙullin maganinta. Nan ya kwance yana kallo yana karance-karance sunan da aka rubuta, dariya yi sannan ya kwashe ya kai ɗakin baccinsu ya ajiye. A saman gadonsu ya koma ɗakin aiki. Ko da suka dawo bai ce da ita ƙala ba, ita ma sai ta share bata ce komai ba. Rikici dai ya kai su har safiyar yau akan abinci. A haka rayuwarsu ta ci gaba har ta samu wani cikin, shi ma za a ce rabo ne ya gitta. Don tun bayan abubuwan da ya gani bai sake neman ta ba, sai da ta yi da gaske shi ma bata taɓa ganin soyayyarsa ba sai sanda zai kashe kishin buƙatarsa ko kuma akan idan bako. Duk da haka shi ke kai ta aiki ya ɗauko, yana ciyar da ita lafiyayyen abinci da ba a ko ina za a samu ba. Sannan in zai mata tufafi yakan yi takakkiya har Abuja don ya kai mata ɗinki a Hanifa Creation and Culture. Matsalar ta da shi rashin bata muhimmanci. In ya so zai yaba mata magana kamar baiwa. Hankalinta ko da yake a tashe don bata san da wani rigiman zai taho ba. A kwana a tashi cikinta ya kai wata 9 inda Allah ya sauke ta lafiya ta samu Afrin. Tana ji tana gani ya hana taron bikin suna, hakanan ba don rai ya so ba ta haƙura. Tun bayan haihuwan Afrin bai sake gayyatanta don neman biyan buƙatarsa ba, ko ya biya mata nata buƙatan. Fuskan nan nashi ko da yaushe a murtuke. Ko me ta yi ba daidai bane zai mata masifa da son ran shi. Ranar da take da lokacin shi ta bashi, amma mafi yawan lokuta share ta yake yi, ita ma share shi take yi. Ko da yaran suka isa shiga makaranta bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kai su makaranta mai kyau da kuma tsada. Afam ke kai su kuma ta ɗauko su. Ba ta da lokacin duba littattafansu ko tambayar su abin da suke bukata, tunda ta samo mai koya musu ta sa su a makarantar Islamiyya, shikenan abin da ta mai da hankali a kai. Aikinta ne da karatun masters da ta koma, sai ya zama hankalinta na kan aikinta da karatunta ne kawai. Haka rayuwa ke tafiya musu, yau daɗi gobe aka san sa. Rashin daɗin dai duk ya fi yawa, haka suke tafiya. Afaf ta ji duk duniya ba ta da maƙiyi kamar Afan, kamar yanda ba ta da uwa kamar mahaifiyarsa. Ana cikin haka ƙanin mahaifinsa ya zo nemansa da buƙatan kuɗin cefane baya nan. Ba tare da ta kira shi ba ta ɗauki ajiyar 10,000 da ya yi don amfanin gaggawan a gidan ta bashi. Fitarsa daga gidan ya zarce wajen Hajiya Cinyere don ya yi mata godiya. A nan ya iske Affan ya ƙara masa godiya. Idan ransa ya dubu to duk sun ɓaci, don a ganinsa almubazzaranci ne ɗaukan waɗannan kuɗin don yin kyauta ga mutum mai lafiya da zai iya neman fin haka na karan kanshi, amma ya bige da maula da kuma bara.
To madalla masu sauraro, gashi mun ɗauko karatu, sai dai lokacin da aka ɗibar wa shirin ya riga da ya kawo jiki. Don haka a nan zan dasa aya, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A cikin littafin namu mai suna Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Ummu Abdul ta rubuta, sunana Zainab Alƙali Yar Baba da na karanto nake mana fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Trust domin ci gaba da karanto muku wannan littafi. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mada miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.